In yi kuka in yi juya in kashe ka Imam Hussein. Zainab na kuka Imam Hussein. Shumuru za ya sara Imam Hussein. Shumuru karkasara Imam Hussein. Shumuru karkasara karkasara sai ya sare kan Hussein. Dole in yi kuka in yi juya in kashe ka Imam Hussein. Zainab na kuka Imam Hussein. Shumuru za ya sara Imam Hussein. Shumuru karkasara Imam Hussein. Shumuru karkasara karkasara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau 9 ga watan Al-Muharram 1437, wanda rana mai kamar ta yau ake ce Tasu'a, wato rana ta tara kenan, wanda rana kenan ta kusa da ta ƙarshe kafin waƙi'an Karbala, wanda ya auku rana mai kamar ta 10 ga wata. To kuma a wannan karan mun daɗe muna shimfiɗa ne akan meye musabbabin waƙi'an Karbala, kuma shine muka ɗauki duk lokacin mu muka, ba za mu ce mun ɓata shi ba, don ya kamata a ce mun ɗauko fitowan Imam tun daga Madina ne, wanda a baya haka muka yi, sai mu ɗauko tun fitowansa daga Madina har zuwa waƙi'a ɗin. Amma wannan karan sai muka daɗe muna magana akan yadda rayuwarsu take kafin bayyanan manzo Allah, da kuma yadda abubuwa suka ruru masu lokacin su ya ruru lokacin manzo Allah, da kuma bayan wafatinsa suka fito da abubuwa daban-daban, amma kuma duk buƙata ba ta taɓa biya ba. Abin nan da ake so na kawar da wannan gida da kawar da wannan addini shi fa ya faska, wannan bai yiwuwa. Na'am, an kashe Amirul Mu'minin, an kuma kashe Imam Hassan, amma gidan na nan, amma ba su fidda rai ba akan cewa za su ƙarasar da gidan, saboda ba su cikin kwanciyar hankali matuƙar gidan na nan, addinin gidan kuma yana nan. Dukan aka ainihin suka amayar da duk ƙiyayoyinsu a ranar Ashura. Yayin da an ce a ƙarshen Rajab, kamar ko kwana 2 ne kafin Rajab ya ƙare, ko kwana guda ƙarshen Rajab dai, halakan Muawiya ta zo, wanda aka ce har yayin da yake ciwo, yake ciwon ajali, ya ce ma likitansa, kai can, ba ni ganin abin da kake mini, maganin da kake bani illa ƙara man ciwo kake. Ya ce duk abin da ake yin ma mutum magani da shi yau ya warke na yi maka. Ya ce ni na ganin maganin da kake bani dai ƙara man ciwo ke. Sai ce to akwai abu guda ɗaya rak da ya rage wanda shi ne kawai ban maka ba. Ya ce menene? Ya ce cross, sakandami. In ciwo ya ciwo mukan rataya ma mutum a wuya, in an sa sai warke. Sai ce alayyabi a kawo man shi. To.
Cross ne sakandami, sai aka rataya masa a wuya. To da shi ya cika a wuyansa. Kuma kafin a yi cika sai aka ga yana kuka, aka ce kana kukan menene ya kai wannan sarki? Mutuwa kake ma kuka? Sai ce a shi ya tuna kakanninsa ne da aka kashe a Badar. Kuma ya yi wa ɗansa wasiya, ya ce masa duk na danne maka komi. Dama yarjejeniyar da suka yi da Imam Hassan akan cewa ya bar Mu'awiya khalifci shugabancin duniya, ba khalifcin annabi ba, da sharuɗa, ya ce duk ya yarda. Daga cikin sharuɗan har da cewa in Mu'awiya ya mutu iko zai koma hannun Hassan. Ya ce ya yarda. Ya ce kuma idan shi ya mutu kafin Mu'awiya to zai koma hannun ɗan uwansa Husaini. Ya ce ya yarda. Amma bayan da ya kashe Hassan sai ya shirya yadda kuma ɗansa ne zai gaje shi. Ya karɓa ma ɗansa mubaya dole, ya je da shi Madina ya sa kowa ya mubaya. Kuma ya san cewa lallai Imam Hussein ba zai mubaya ba. Ya kuma sa akwai waɗansu mutane da yake jin shakkun mubayansu. Saboda haka sai bai kira su ya zuwa ga mubaya. Amma kamar yadda aka ce shi ana suna yaba ma Muawiya kan cewa ya iya hila, ya iya dabarori. Don haka ko da fita garin Madina sai ya aika aka kira wasu mutane shida wanda su bai ce su yi mutane mubaya a gaban jama'a ba. A cikinsu akwai Imam Hussein, da akwai Abdullahi bin Zubair, da akwai Abdullahi dan Umar, wanda yake shakkun ya kira su mubaya a gaban mutane. To sai ya yi rumfa nesa da mutane Shamawa, sai ya kawo ɗan abin ‘ya'yan itatuwa ana ta ba kowa kujera, ya fito da abayoyi masu kyau ya dinga sassa musu a jiki yana ta dariya da shi da Yazidu, yana ta dariya ko to su Shamawa na hangowa daga nesa, ba su san me ake cewa ba. To sannan sai ce musu dama na fita gari ne ban sallama da ku ba, shine na ce ku zo mu yi sallama. Illa iyaka sai ce ya hau ya tafi. To da ya tafi sun da Shamawa sun hango su a rumfa sai ce su ma sun yi mubaya. To amma ya san musiba, don haka ko kafin ya rasu ya ce ma ɗansa Yazidu, duk abin duk na take maka komi illa ina jin maka mutane shida. Cikin shidan nan ma na fi jin maka mutum uku, da Husaini da ɗan Zubairu da ɗan Umar. Amma ɗan Umar ka bi shi a hankali, zai tafi tare da kai, kai masa a hankali. Ɗan Zubairu kuwa in ka sami hali kar ka saurara masa, ka kashe shi. Amma Husaini to kai hattara, kashe shi da takobi zai janyo hasaran gidan sarautar. Saboda ka in ka ci ƙarfinsa kai masa a hankali. To shikenan Muawiya yana halaka, aka yi Yazid ya aika Madina ga gwamnan Madina cewa ya karɓi mubaya'a wayannan mutane. To sai ya kira su ya gaya musu ɗaya ɗaya, amma cikin dare da ya labarin iso, sai kafin gari ya waye sai shi Marwan bin Hakam yana tare da shi Utuba da Walid bin Utuba, kai Walid dan Utuba shine gwamna a lokacin. To sai dama da gidan Utuba shine uban Hind, saboda haka Walid dan uwan Hind ke, Walid dan Utuba shine lokacin gwamnan Madina ta ɓangaren Muawiya. To sai aika masa, Yazid ya aika masa cewa karɓi bayan wa'annan mutane. To sai Marwan ya ba shawaran cewa Tun cikin daren nan ka aika Hussein ya zo ya mubaya, domin in a gaban jama'a shi ba zai ka san da wannan sa. To cikin dare sai aka aika gwamna na kira. Sai Hussein ya ce to bai aminta ma wannan sarkin ba cikin dare ya kira shi. Saboda haka sai ya shirya da mutanen gidansa ya ce ku biyo ni da shiri. Ya je da mutanen gidansa kamar mutum 60 da takubba. Ya ce ku laɓe, in na shiga in kun ji murya na ɗagawa sai ku shigo, ku bar muku ku shigo cikin mu. To ko da ya shiga sai ga masa a labarin halakan Muawiya. Imam Hussein ya irtijai, ya ce to kuma yanzu Yazidu ne ya hau halifci. Imam Khomeini, Imam Hussein ya fara ya sake yin irtijai. Ya ce to Allah ya sauke a ce wannan al'umma an jarabce ta da mutum kamar Yazidu. Sai ce to kuma ga magana ta gaba kuma shine ainihin yanzu an aiko ka ka ba in karɓi mubayan ka a madadin Yazidu. Sai ce haba, cikin daren nan yanzu in ne maka mubaya'a da daddare ba wanda ya gani, mutane in ka ga musu na yi mubaya'a ba za su yarda ba. Gara ka bari gari ya waye jama'a su haɗu an yi mubaya'a kowa yana gani. Sai ce iyaka ne. To sai Marwan bin Hakam, wanda da shi ma ya taɓa yin gwamnan Madina, amma Muawiya ya cire shi ya naɗa Walid. Sai ya ce kar ka bar shi ya tafi, in ya fita ba za ka same shi a irin wannan hali ba, ga shi kaɗai ba kowa zika, ka sa shi muba'in na dole. Ya ce to zan sa shi dole, in ya ƙifa. Sai ce ka sare masa waya. Sai Imam ya ce ma Ibn Zarqa, kai ne kake in gizo akan a kashe ni? Mu ne iyalan gidan manzo Allah, wurin shige da ficen mala'iku, ma'ajiyan ilimi, masaukan wahayi. Yazidu kuwa fasiki ne mashayin giya, kamata ba zai masa mubaya ba, amma za mu waye gari za ku ga wane ne aula da mubaya, mu ko ku. Sai to lokacin yana wannan maganan sai ga jama'ansu sun kutso, sun zama ce in kun ji ina ɗaga murya, sai suka shigo. Menene suka yi wani aka suka wani? To sai gwamna ya san ba zai yiwu, sai Imam Hussein ya fita. To shi ko ɗan Zubairu da ya ji labari bai bari gari ya waye ba, ya gudu tun cikin dare. Amma ɗan Umaru sai ce a bashi dama ya ɗan duba al'amura, zai ɗan ƙaurace ma siyasa, ya shiga halwa, zai koma ƙauye ɗan zauna ya shawara, zai ga inda ya kamata yi. To dama Yazid ya ce a saurara masa, shi za a tafi tare da shi. To kuma ba Yazid kai zai Muawiya ya ga ba ɗansa cewa ya saurara ma ɗan Umar don shi za a tafi tare da shi. To ya rai kuwa haka ɗin ne, hasashensa ya zama daidai. Shi ɗan Umar ya zama babban malamin su, shine babban mufti su tun zamanin Yazidu har ya zuwa har ma har yanzu ma shine babban malamin su. Har zamanin Marwan bin Hakam, duk da a lokacin abin da ya faɗa shine magana ta ƙarshe, shine babban malami mai ba da fatawa. To shi ko ɗan Zubairu ya gudu sai na Makka cikin dare, amma Imam Hussein sai ya shirya da rana tsaka, ya kwana kamar uku a rana kawai fita kuma da rana tsaka da iyalinsa, ya tattara iyalansa. A yin fitansa ne Ya je ban kwana da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi a kabarinsa. Ya je karo na farko, ya je karo na biyu, ya yi sallah wa'insu adadin raka'o'i, ya yi addu'a, yana cewa: Allahumma hadha qabru nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wa ana Ibnu binti nabiyika wa qad haradani min al-amr ma qad alimta. Allahumma inni uhibbu al-ma'rufa wa unkiru al-munkara wa ana as'aluka ya dhal jalali wal ikram bi haqqi al-qabri wa man fihi illa ikhtarta li ma huwa laka ridan wa li rasulika ridan. A wannan ya istihara, ya ce ya rabbi, ya ce ya Allah, wannan kabarin annabinka ne Muhammad sallallahu alaihi wa, ni kuma ɗan ƴar annabinka, kuma ga wannan al'amari da ya zo mini wanda ka riga ka sani ga abin da ya zo mini, kuma ni ina son ma'arufi, ina inkarin munkar, kuma ina roƙonka ya dhal jalali wal ikram da haƙƙin wannan kabari da wanda ke cikinsa, ka zaɓa mini abin da ya fi zama yarda gare ka da manzanka. Kaga wato duk abin da kowane irin mataki yanzu ya ɗauka zaɓi ne na wanda yake cikin shi akwai yardan Allah da manzansa. To haka nan kuma an ce ya yi ban kwana da iyalan gidansa, har aka ce Ibn Hanafiya ya zo gare shi yana kuka yana cewa: ya ɗan uwana, ka san yadda mutanen da suke, duk inda ka je za su rutsa da kai. Ni ina baka shawara kada ka tafi Makka, kuma kar ka tafi inda Yazid ke da iko, ka nufi wajen Yaman ne. In al'amura sun yi daidai, ko wa'insu wuraren da Yazid bai da iko, in al'amura sun daidai shikenan, in ba su daidai ba kaga ka tsira daga mulki. To Imam Hussein ya rubuta wasiyarsa gare su a rubuce, ya ba ɗan uwansa Muhammad da aka fi sani da Ibn Hanafiya. Muhammad ɗan Amirul Mu'minin ne, ɗan uwan Hussein, amma saboda wani dalili ya zama shi sai ya shahara da wannan suna na Ibn Hanafiya, maimakon sai ana jingina ita Hanafiya ɗin mahaifiyarsa ce, to sai kawai shahara da wannan suna. Kuma yanzu ka ce Ibn Hanafiya dai kowa ya sani ɗan Amirul Mu'minin ne, amma dai ya shahara da sunan uwa. To ga abin da ya rubuta ya bashi, ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, rubutawa yi: Hadha ma awsa bihi al-Husayn bin Ali bin Abi Talib ila akhihi Muhammad al-ma'ruf bi Ibn al-Hanafiya أن الحسين يشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله جاء بالحق من عند الحق وأن الجنة والنار حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي صلى الله عليه وآله أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب عليهم السلام فمن قبلني بقبول الحق فالله أولى بالحق ومن رد علي هذا أصبر حتى يقضي الله بيني وبين القوم بالحق وهو خير الحاكم. وهذه وصيتي يا أخي إليك وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Wannan zance ne wanda shi Imam Hussein alaihi salam ya rubuta da hannunsa, ya miƙa a takarda ya ba ɗan uwansa Muhammad bin Hanafiya. A ciki ya ƙunshi Ma'anoni masu zurfi wanda ko da wannan ainihin wasiya ta su za mu zauna muna darasin ta, kwanukan Ashura za su yi mana kaɗan. Yana cewa bismillah Rahman rahim, wannan shine abin da Hussein dan Ali bin Abi Talib ya yi wasiya da shi ya zuwa ga ɗan uwansa Muhammad wanda aka fi sani da Ibn Hanafiya, cewa Hussein ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya hada wala sharika la, ya shaida la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya zo da gaskiya daga wajen gaskiya, kuma aljanna da wuta gaskiya ne, kuma sa'in kiyama tana nan zuwa babu kokanto cikinta, kuma Allah zai tada wanda suke cikin kabari. Sannan sai ce wa anni lam akhruj asharan wala bataran wala mufsidan wala zalima. Ni ban fita ba, fitar nan da zai ba na fita ne asharan ba. Asharan shine irin fitan takama da tinƙaho da jin kai, ko da Hausa mara ashar daga sharri da ya fito, ashar daga sharri ashar ya fito, amma ka ce asharan wato irin mai mummunan ɗabi'a, ashararanci wanda yake ji da kansa. To ba wannan fita ba irin fitan jin kai ne, bakaran shi ma nafsi ba, to ba kuma da takama da tinƙaho duk ɗaya ne, da girman kai. Ban fita da takama da tinƙaho da girman kai ba. Wala mufsidan, ban fita a matsayin mabarnaci ba. Wala zalima, ban fita a matsayin azzalimi. Fitan takama da tinƙaho da jin kai da barna da zalunci shine fitan sarakan duniya. Idan wani ya fito da nufin zai je kwaci mulki, yana ganin mulkin yana hannun wani ko ɗan aminsa ne ko ɗan wani gida dai da yake ganin ba su cancanci abin ba, kuma ya tattara mabiyansa ya kawo da runduna, yana son ya je ya ƙwace mulki ɗin, kuma yana jin yanzu mulki ma ya kwato ya gama. Kuna tsammanin ya zai tafiya da wani me zai riƙa ji a zuciyarsa? Yana nan yana huci, yana ganin babu kamarsa, shi ya fi kowa, shi ne wani ɗan wani, shi ne aula da sarauta, ba wannan sarkin da zai ƙwace a hannunsa. Sannan kuma a lokacin zai fita ba yadda yake jin kansa da tunƙaho da takama. To sannan kuma da barna da zalunci, wato yanzu wani haƙƙi ne zai kwata, kuma ko mene ma akan hanyarsa zai iya kawar. Tamamin kamar yadda sarakunan duniya suka yi. Mu'awiya ya kasance yakan aiki mutum, ya aika, misali ya aiki Busur bin Artan zuwa Yaman, ya ce masa za ka haɗu da masu mahajjata, kuma za su cikin ihrami, zai kasance ba su da komai sai a jikinsu in ban da jakunkunansu da kayan guzurinsu, kuma zai kasance sun guzuri mai tsoka. To ban ce ka kashe mai hajjatar da yawa ba, ka kashe ɗan kaɗan, amma duk guzurin ka kwashe. Kuma duk garin da ka sauka, da kai da sojojinka, shanun garin da raƙuman garin da abincin da ke rumbun garin naku, guzurin ku ke, ban baka komai ba, ɗibi guzuri a hanya. Kuma ka shiga gari ka dunga fidda, ka dunga firgita mutane. In ka je Makka, ban maka umarni ka shiga Makka, in ka je Madina a wala, ban maka umarni ka shiga Madina ka kashe mutane ba, amma a gefen Madina ka firgita su. In ka shiga ta Madina ka ba su tsoro, sannan ka wuce Makka. Shi ma ban ce ka shiga da jini ne a cikin Makka ba, amma gefen kowa ka gani ka firgita, sannan ka kama hanya zuwa yamma. Haka ya tafi, ya je Yaman ya tattara mutane a rana ɗaya, ya yanka mutum 8,000 a mahalli guda. Lokacin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yana Kufa, labari ya zo masa, ya yi kuwa jama'a wa zai kai ɗauki ya taimaka mutanen Yaman. Aka sami kaɗan suka ansa, ya ba su guziri, ya musu nasiha: ban halatta muku kayan wani ba, kuma duk abin da aka ba ku sai dai an ba ku da unwanin kyauta, in wasu sun ba ku da imanin kyauta.
Amma in yunwa ta yunwa, duk abin da za ku iya samu ku ci na ganyayyakin daji da abin da ke daji wannan kwa. Amma kun je gari, sai mutanen garin ne suka yi muku liyafa da kashin kansu. Da haka nan aka samu kan mutum 300 suka kama hanya. Alhaji Busur ya je da wajen mutum 5,000. Da ya ji labari cewa ga Ali nan ya turo mutane, ya danna a guje gudu. To wannan tafiyan bayan Allah da na azzalumai sun bambanta. Don tafiyan azzalumai ashar da batsar da fasad da zulm. To suke cewa ba irin wannan fitan ne. Kaga ba fitan mai biɗan sarauta ba ne, ba fitan basaraken duniya ne ba. Sannan kuma ya faɗi abin da yake nufi ne. Wa inna ma kharajtu li talabil islahi fi ummati jadd. Na fito ne domin biɗan gyara a al'ummar kakana. To kun kaji an ce ana biɗan ai gyara, kaga mene faru kenan? Yau an abubuwa sun lalace. Ina son gyara ne al'ummar kakana sallallahu alaihi wa uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar. Ina son in umarni da mai kyau in hana mummuna. Amru bil ma'ruf wa anha 'anil munkar, abin da ya fito. Wa asiru bi sirati jaddi wa abi Ali bin Abi Talib alaihi wasallam. Kuma in tafi matafiyar kakana da kuma babana Ali bin Abi Talib. Yace to wanda ya karɓa mini wannan da kyakkyawa da gaskiya, Allah ne ya fi cancanta da gaskiya, ma'ana fa lillahi alhamdu. In wannan abin da na fito shi aka karɓa, fa lillahi alhamdu, ma'ana masha Allah, haka Allah ya kaddara. Wanda ya karɓa man da karɓa na gaskiya, Allah ne ya fi cancanta da gaskiya, ma'ana alhamdulillah. Haka dama abin da muka nema. Amma wanda ya mini raddin wannan al'amari, to zan daure har Allah ya hukunci tsakanina da mutane da gaskiya, kuma shine fiyayyen mai hukunci. To in an amsa mini, dama abin da na so kenan. In kuma amsa ba, aka yi man raddi, aka yi man wani abu daban, to kuma zan daure sai da Allah ya, kuma Allah ya hukunci tsakanina da wa'annan. Yace wannan ita ce wasiyata, ya kai ɗan uwana, ya zuwa gare ka, kuma gam da katarna yana wajen Allah ne, gare shi na dogara, gare shi kuma ne makoma. Sannan kuma kafin ya fita, wannan wani ruwa aka samu daga Abi Abdullah yana gaya ma wani mutum mai suna Hamzata bin Himran, ya ce da ya tambaye shi dangane da fitan Imam Hussein, ya ce zan gaya maka wani zance, ba za ka tambayi wani dangane da wannan ba baya ga wannan majalisi na wato wannan wani abu ne wanda ba kowa ya san shi ba, wani in ka tambaye shi ba zai gaya maka ba. Ya ce Hussein alaihi salam yayin da ya shirya zai hau ya tafi ya fita daga Madina, ya sa an kawo masa takarda, ya rubuta, ya sake rubuta ta wata wasiya. Wannan bayan wancan wasiyar da ya ba Muhammad bin Hanafiya. Ga abin da ya rubuta: Bismillahir rahmanir rahim, min al-Husayn bin Ali bin Abi Talib ila Bani Hashim, amma ba'd, fa innahu man lahiqa bihi man lahiqa fa innahu man lahiqa bi minkum istushhid, wa man takhallafa lam yablugh mablagha al-fath was-salam. Wannan ita ma jumla gajeruwa mai dogon ma'ana. Ce a kawo masa takarda har zai hau, sai ce a miƙo ta, sai ya rubuta: Bismillah Rahman rahim, daga Hussein dan Ali bin Abi Talib zuwa ga Bani Hashim. Wannan hasatan ga Banu Hashim ya rubuta ma, zuwa ga Bani Hashim. Amma ba'ad, fa innahu man lahiqa bi, Al'amarin duk wanda ya riske ni, wato ya biyo ni muka inda nake ya riske ni, man fa innahu man lahiqa bi minkum istushhid, duk wanda ya riske ni a cikin ku zai shahada. Saboda haka wanda dai wannan takarda ban dan wani bahashimi da ya samu wannan, in ya bi Husaini ya sa abin da zai faru shi, shahada ce lagayo. To ka gani mutum yana da zaɓi kenan, ko ya shahada ko kada ya shahada kenan. To amma kuma sai ce wa man takhallafa lam yablugh mablagal fath, wanda kuma ya jinkiri, ma'ana bai bi ni ba, ya zaman sa kenan, shine takhallufi. Wanda kuma bai zo ba, bai riske ni ba, to kuma ba zai kai ga nasara. Lam yablugh mablagal fath, ba zai kai ga nasara ba. Wassalam, zan ce ya kai wanda ya bi ne shahada, wanda zai zauna, wanda ya zauna kuma ba zai yi nasara ba. To wannan in ka kwama wannan jumla, ka bi Husaini kai shahada, ka zauna ba za ka yi nasara ba. To tambaya, mecece nasara? Eh, ma'ana kenan. Ma'ana in dai nasara kake da buƙata dama shine, to shi kenan, sai dai ka zo ka shahada. Wala gayo. Kamar yadda yake faɗi a ranar Karbala, yana cewa ba na ganin mutuwa a yau illa sa'ada, ba na kuma ganin rayuwa tare da azzalumai illa halaka. Alhayatu ma zalimin illa barama. Ba na ganin rayuwa tare da azzalumai in ba sai dai halaka. Wato halaka ce zama da azzalumai. Nasara ba za shi ne kawai shahada, an kai makura. To kuma daga nan sai Imam Hussein fita da rana, Imam Hussein ya fita da rana tsaka ana gani, su gwamna na gani ya fita, sai ya tafi Makka. Kafin ya tafi Makka, ɗan Zubairu ya riga ya riga shi, don shi ya riga su layi. Saboda haka ko da ya je sai mutane na tattaruwa gare shi, shi ɗan Zubairu, sai su yi dafifi tare da shi. Ko da aka ce Hussein ya iso Makka, sai suka watse suka bar ɗan Zubairu, sai suka koma wajen Imam Hussein, sai ana taruwa wajen Imam Hussein. To shi ma ɗan Zubairu sai da ya ga haka, shi ma sai yana zuwa wajen Imam. Daga baya sai yana, tun yana zuwa kullum sai ya fara tsallaken kwana ɗaya ɗaya, sai yana zuwa sau biyu a mako, sai yana zuwa sau ɗaya a mako, sai ya ɗauke ƙafa. Imam Hussein nan ya zauna, jama'a suna tattaruwa tare da shi har Sha'ban ya ƙare, har Ramadan ya ƙare yana Makka, har Shawwal, har Zulqa'ada. To a lokacin da yake Makka, mutanen Kufa suka ta rubuta masa takardu, suna ce masa ya zo garin babansa, kuma su yanzu ga Nu'man bin Bashir shine gwamna ta ɓangaren Umayyawa, kuma ba su haɗuwa da shi a sallah, ba su bin shi sallah. Kuma in har Hussein ya iso, za su sallami ɗan Bashir su ce ya koma can Sham, domin ba wani sarki in ba mai umarni da littafi. Ga samfurin ɗaya daga cikin takardun da suka rubuto masa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lil Husayn bin Ali min Sulaiman bin Surad wa Musayyib bin Najama.
ورفاعة بن شداد البجلي وحبيب بن مظاهر وشيعته من المؤمنين والمسلمين من أهل الكوفة. سلام عليك، فإنا نحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو. أما بعد، فالحمد لله الذي قسم عدوك الجبار العنيد. الحمد لله الذي قصم عدوك الجبار العنيد الذي اهتز على هذه الأمة ما ابتزها أمرها، فابتزها أمرها وغصبها فيئها وتأمر عليها بغير رضا منها، ثم قتل خيارها واستبقى شرارها وجعل مال الله دولا بين جبابرتها وأغنيائها، وبعدا له كما بعد ثمود. إنه ليس علينا إمام، فأقبل لعل الله أن يجمعنا بك على الحق. والنعمان بن بشير في قصر الإمارة، لسنا نجتمع معه في جمعة ولا نخرج معه إلى عيد، ولو قد بلغنا أنك قد أقبلت إلينا أخرجنا حتى نلحقه بالشام إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan wasiƙa ce ya zuwa ga Hussein ɗan Ali daga Suleiman bin Surad da Musaib bin Najaba da Rufa'a ɗan Shaddad Albajali da Habib bin Muzahir da sauran magoya bayansa na muminai da musulmi na mutanen Kufa. Muna bayan sallama, muna taya ka murna da godiya ga Allah. Muna godiya ga Allah da ya katsa ƙarshen maƙiyinka, wannan jabberi mai taurin kai, wanda ya kwata ma al'umma al'amarinta, wato shugabancinta ya kwata, kuma ya ƙwace mata dukiyanta, kuma ya yi ta'amuri a kanta ba tare da yardanta ba, sannan ya kashe zaɓaɓɓunta, ya wanzar da ashararanta, ya kuma sanya dukiyar Allah daula tsakanin jabberai da mawadatanta. To nisanta ya tabbata gare shi kamar yadda nisanta ta tabbata ga Samud. Domin mu yanzu ba mu da shugaba, gabato ya zuwa gare mu ko Allah zai haɗa mu da kai akan gaskiya. Nu'man ɗan Bashir yanzu shi ke fadan sarauta, ba mu haɗuwa da shi a Juma'a kuma ba mu fita idi tare da shi. To in mu labari ya zo mana cewa ka iso mana, za mu fito mu riske ka, mu shi kuma ingiza su zuwa Sham insha Allah. Haka nan mutanen Kufa suka yi ta rubuto takardu. Ya zuwa gare shi. Yayin da takardu suka yi yawa, sai Imam ya ba su ansa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga Hussein ɗan Ali ya zuwa ga manyan mutane na muminai da musulmi. Bayan haka, ainihin na ga takardunku, ƙarshen abin da manzanninku suka zo mana shi na takardunku, na fahimci abin da ke ciki. Ko abin da kuke ce mana a dunkule shine ba ku da shugaba. Kuna cewa in gabato domin mai yawa Allah ya haɗa mu da kai akan gaskiya da shirya. To yanzu gashi zan aiko muku da ɗan uwana, ga ɗan uwan, ana ba'ithun ilaykum akhi wa ibn ammi wa thiqati min ahli baiti Muslim bin Aqil. Gashi nan na aiko muku da ɗan uwana, ɗan amina, amintacce na daga iyalan gidana, Muslim bin Aqil. In ya rubuto mini cewa duk ra'ayinku na manyan ku ya haɗu da ma'abuta hankali da falala a cikinku, ya haɗu a kan abin da wasiƙun nan naku suka zo da shi a kai, to zan gabato da ba da jima ba insha Allah. Sannan sai ya ƙara magana cewa la'amri mal imamu illa al-hakimu bil kitabi al-qa'imu bil qisti ad-da'inu bidinil haqq al-habisu nafsahu Ala dhalik wassalam. Na rantse da Allah, ba wanda ake ce ma shugaba. Ka ji definition ɗin shugaba. Waye shugaba? Kun san da Hausa ma'anan shugaba ai gaba yake wucewa shi. Yau kila yana wucewa ne shu, shi yasa aka ce mishi shugaba, ya wuce gaba ke, saura su bi ke. To duk wanda ka lokacin da ka ji an ce ma mutum shu gaba, to ka duba ka gani sosai kafin ka bi shi ya wuce da kai shu, ka gane ina za a. Don shu ɗin nan fa in ma wuta ne wa in ma aljanna. In ya wuce shu ka bi shi, to ɗayan biyu, in ma shu zuwa aljanna wa in ma shu zuwa wuta. To duba da wanda da kyau ka gani, shu gaba zuwa ina. To ga Imam yana ta'rifin Imam, ya ce fala amri mal Imamu illa al hakimu bil kitab. Babu shugaba sai mai hukunci da littafi. Wani littafi? Alqur'ani. Alqa'imu bil qist, mai tsayawa da adalci. Adda'inu bi dinil haqq, mai addini da addini na gaskiya. Wasu akwai addini galiba in Allah ta'ala ya turo addinin sa, wasu sukan kirkiro na jibi su jingira, kamar tamamin kamar da suka yi ma kowane annabi. Addinin Annabi Musa sun kirkiro wani addini sun ce masa Yahudanci, sun jingina mu Musa. Addinin Annabi Isa sun kirkiro wani addini sun ce mashi Masihanci, sun jingina ma Isa. Addinin Muhammad sallallahu alaihi wa sun kirkiro wani addini sun ce mashi sunna wal jama'a, sun ce shine addinin Muhammad. To dinul haq, dinul haq mai shi shugaban ne zai ya addinatu da addini na gaskiya. Alhabisu nafsahu ala dhalik, wanda kuma kame kansa akan hakan, ya kame kansa akan addini. To yake ba ya riƙe kansa akan addini ba, bai kame kansa ba, yana bibiyan sha'awace sha'awace ko wani abin da ya saba ko san abin duniya ba, ya kama kansa akan addini. To shine wannan, shine shugaba. Wassalam. To Muslim bin Aqil ya kama hanya, kisa mai tsawo na tafiyansa har ya isa can dai. Kuma bayan da ya je, jama'an Imam Hussein suka tattaro zuwa gare shi alaniyata, ba ma a ɓoye ba, alaniyata an san inda yake, ana ta zuwa, ana ta mubaya, ana ta mubaya, har ya zama jama'a duk a sarari ana ta zuwa, ana gamuwa gana mu bayan a madadin wannan gungun mutane, wasu zo su 50, wasu 70, wasu 100, wani ya zo shi kaɗai ya ce a madadin mutanen garinmu, wannan ya zo, ga suna haka na haka na ta baya. Mubayoyi suka yawaita. Yana aika ma Imam Hussein da labari, jama'a na ta mubaya. Tun ana cewa mutum 10,000, 15,000, 50,000, dubu, haka na aka dunga lissafi, jama'a na ta mubayoyi, har labari ya bazu. Wasu mutane suka je suka sami sarki, suka ce ka san da zaman ɗan Aƙilu a garin nan, ga shi yana ta karɓar mubayan mutane ga Hussein. Ya ce to ya zan yi da shi? Ya zo ya zauna a gari, ni bai faɗa da ni ba, mai zan mashi? Suka ce ka kashe shi. Ya ce kashe shi? Allah ya sauƙi mini kashe mutumin da ba yaƙe ni ba. Suka ce to kai rauni ne kake da shi. Ya ce to gara in zama ina cikin raunana da in zama cikin masu kashe bayan Allah. Ni ba zan yaƙi wanda bai yaƙi ni ba. Habai hau kan mumbari ya ce to jama'a, ina da labarin ɗan Aƙila ya zo garin nan, jama'a suna da fifi, suna ma Hussein mubaya a madadin, yana karɓar bayan mutane a madadin Hussein. To amma ni abin da zai ce muku, ku lizamci da'a ga sarkinku, amma ni ba zan yaƙi wanda bai yaƙe ni ba. Wassalam. Su suka ce rauni ne ya same shi, suka rubuta mai zai daga halin da Kuba da shi, inda kana son Kuba ba kana son da fice maka ba ne, Turo wani mai busasshen zuciya wanda zai magance al'amari. To kuma labari ya je ma Yazidu, ya ce to wa zan tura? Suka ba shawara, don yana da mashawarta tamaman kamar yadda gidansu suka saba tun halifansu na farko wanda ke ba da mai ba shawara ba Yahudi. To shi ma wannan yana akwai mai ba shi shawara Sujun, wanda ke zuwa da cross ma a wuyansa ƙato, wanda shi na cikin mashawartan Mu'awiya. Kuma shi balo-balo ma ainihin a gadon sarautan, karagan sarautan Yazidu a baya katonsa kandami ne. Kuma Sujun shahararren mai ba Mu'awiya shawara shi ne mai ba Yazidu kuma shawara. Ya ce suka ce masa abin da ya kamata ka tura wanda bayi da rahama ne. Ya ce waye marar rahama? Sai suka ce Ibn Ziyad ɗan Murjanata. Sai ce sam, shi ba zai taɓa tura wannan. Ya ce wanda mutane suke cewa babansa ubansu ɗaya da ubana, alhali mun san ba abin da ya haɗa shi da ubana. Ba mu da dangantaka da su, kawai an shigo da mutum ta bayan gida a ce ɗan gidanmu ne, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan inda ba shi matsayin ya nuna shi ɗan gidanmu ne ke, alhali ban yarda da wannan dangantaka ba. Amma ya san babansa ne ya sada zumunci ɗin. To shi kenan sai suka ce masa to idan da yanzu zaka ga Mu'awiya ya zo gaba gare ka yanzu ya umarce ka, babanka Mu'awiya yanzu ka gan shi a gabanka yanzu ya umarce ka, zaka bi umarnin? Ce ƙwarai kuwa, duk abin da ubana ya ce mashi ai shi zai. Sai suka ɗauko masa wata takarda da rubutun baban, suka ce wannan rubutun wane ne? Sai da ya sumbanta ya ce lalle rubutun babansa. Suka ce to karanta. Sai karanta, sai ga cewa a ciki in Kufa ta gagare ka, tura mata ɗan Ziyad. Alhali ɗan Ziyad shine gwamnansa a Basra. Sai ce shine kuka ɓoye min wannan takarda tuntuni akwai ta ba ku gaya min ba? Suka ce ai komai yana da lokacinsa, inda tuntuni mun ce maka gaba za ka ce ba ga ma yanzu lokacin. Sai ce to a rubuta appointment letter. Amma haɗa mashi shine gwamnan jihohi biyu, muku ibaran da Hausawa suke, ya haɗa mashi jiha biyu da Basra da Kufa yanzu duk shine, amma ya mai ya koma da headquarters Kufa. To da nufin ya je shine zai da kuma umarnin cewa kare ya saki ya ji labarin Muslim bin Aqil yana karɓar mubaya ga Ali, in ya je ya samu ya kashe shi, kuma ya karya saurara ma duk masu bin Ali a garin. Kuma in yi haka nan yana da jaza'in mai da'a. To lokaci ya ƙure mana, insha Allah za mu ɗan ƙara kaɗan ya zuwa a gurguje har ya zuwa lokacin abin da ya auku a wannan dare, don gobe mu faɗa a gurguje shi ma mai abin da ya faru a daidai wannan rana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.